Wai ku kuna nufin shi kenan ba za ku nan kun zauna kuna fira kenan?
Ai oga, wallahi ba za mu yi aiki ba sai mun ci abinci.
Ba wata aiki da zan yi wallahi sai ka ba mu abinci kafin mu yi aiki. Amma wallahi muddin ba mu ci abinci ba, wallahi ba zan yi aiki ba yau, na rantse ma.
Amma kun mance ni kun san wahalar da na sha kan in koyi walda? Kun san irin biyayyar da nai? Ku dan me ba za ku haƙura ku yi biyayya ba? A haka ba ku 'ya'yan zamanin nan kuke ɓata wa kanku al'amari. A haka kuke ɓata wa kanku al'amari ku kasa koyan sana'a. Ina nuna muku annabi kuna rufe ido.
Waya magana fana ɗin
Kai, ba magana nake muku ba ne? Wato ina magana da kuma kuna zancen bal. Ina magana da ku kuna magana bal.
Yalla bai, gashi nan.
You under arrest.
Arrest?
You under arrest.
Kai ne za ka yi min haka?
You under arrest.
Kada in haɗa ka da mai gidanka ya ci mutuncinka. Ina gaya maka.
You under arrest.
Da gaske kake yi? Samun an kwafa kike. Samun ku ba za ku yi wani abu ba?
Ai kaga oga, wallahi ku tafi da shi.
Na'am.
Ai su je da kai kawai. Wallahi bara. Ai ku je da shi kawai. Allah ya kiyaye.
Je, tsaya mana. Ka wuce da koya. Dan Muhammadu Rasulullah.
Ku je da shi, ku je da shi. Ai ba ruwan mu wallahi.
Yana jira.
Ku je, ya baka kuɗin ka wallahi.
Ai wallahi.
Aka dan borau ba.
Nan da nan faranshi wallahi.
Yake ƙwace kayan mutane.
Wallahi tallahi.
Lafiya Salisu kuka shigo mana cikin gida da gudu ko sallama babu?
Wallahi muna shago muna aiki kawai sai ga 'yan sanda nan sun zo suka kama oga Garba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Me Garba yake nema ya sani a ciki? Ina zaman zamana abu ya wuce kuma yanzu har da 'yan sanda?
Wallahi mun yi su saki ba inda ba mu yi da su ba, suka ce muna ƙara magana mu ma za su wuce.
Wallahi mu ma wai yanzu nan shaɗa da mu shine muka ce bari mu hakura su tafi da shi sai mu zo gida mu faɗa, shine muka zo muka gaya muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zama ya kamata mu yi ba, ya kamata mu je mu samu Barau. Sai mu je police station din sai mu san abin da za a yi.
Tafi.
Sweetheart, ga kuɗin kamar yadda muka yi magana da kai, 500,000 ne. Yanzu ya maganan auren mu?
Kar ki samu damuwa. Duk plans ɗin da muka tsara yanzu zai yiwu. Ki sani a duniya halitta uku na sani, daga mahaifiyata sai ke, sannan kuma ni. Ki sani cewa soyayyanki ya wuce inda ke tunani a rayuwata, amma ki san ce zama wuri ɗaya tsotsayi in ji kifi. Yanzu mu je, zan gaya miki yadda za mu yi aurenki ba fashi. Ni na miki alƙawari insha Allah. Mu je mu bar nan, kin gane?
Kai saurayi.
Shi ne wannan?
Kai saurayi. Ina oganku?
Ni kake tambaya cewa ina oganmu?
Duk ba zan tambaye ka ba. Ina Bala DPO?
To, ni ba Bala DPO ba ne, ni Inspector Haruna ne.
An canza Balan ne? Balan ya bar nan ne kai ne?
Bala ya bar nan, ni ne sabon DPO da aka kawo nan. Shi ne ya karɓa 5,000 a nuka kuma yake maka aiki?
Eh yallaɓai, shine ya ci min kuɗin ƙofa, shine wanda na ba naira 5,000.
To in gaya maka, dole za ka bashi kuɗin shi. Kuma idan baka bashi kuɗin shi ba, ni ba kamar DPO na da ba ne. Ni DPO Haruna ne, kuma akan gaskiya na yi alkawarin zan yi aiki ɗan sanda, kuma akan gaskiya zan yi, kuma akan gaskiya kuma zan bar wannan aiki. Yanzu ka bashi kuɗin shi ko kuma a shigar da kai cikin sel.
Sa, wannan mutum shine marina a nan gurin.
Ni?
Ya mare ka?
Wata kullaha.
A nan station? Me ne DPO na da yayi akan haka?
Na ga sun shiga sun fure, ban san me aka yi ba.
Ni? Wata kullaha fa, wata
Kai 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 mun shiru. Detective Hamza! Ka zo. Zo. Na ji labarin wannan mutumin yana da bad record a nan. Shi ya saba cutar da mutane, kuma na ji cewa bakin shi da DPO Bala na da bakin su ɗaya. Yanzu kuma inspector yake gaya mun cewa ya taba marisa a nan division, kuma ba wani matakin da aka ɗauka kan haka. Shi ne nake so ka shigar da shi interrogating room.
Gaza mai azaba akan marin da ya yi ma inspector dina.
Ranka daɗe, ranka daɗe, ka taimaka mu. Ranka daɗe, ranka daɗe, mutu, ranka daɗe.
Gaza mai azaba. Kai mashi!
Sa, ina so ka ban dama neman shigan jiya rage asara.
Akan marin ka da ya yi, na baka dama ka shiga ciki, ka yi mai mari ɗaya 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 har bakwai kafin su fara gaza mai azaba.
Yes sir.
Ka same su.
Na gode sir.
Kai kuma idan suka gama sai ka zama IQ abin da za a yi kenan. Kai mai kara za ka ɗan zauna tukuna. Abin da ya ma inspector ɗina bari a rama bari a haɗin shi ya
Sabanin ɗan tsaya a waje ma.
Ka tsaya waje ba su gama. Kai ka tsaya.
Alhamdulillah. Barau, gani nan, gani nan. Dan uwana ne ya zo.
Kai ne dan uwansa?
Eh, dan uwana ne.
To, shi ne dan uwana, za ku gama magana komai. Yau, dan uwana, dan Allah ku gama komai, in na zo za mu sasanta, kaji? Amfanin dan uwan kenan, amfanin.
Babu, ku nemi waje ku zauna, ina zuwa.
Gogo, gogo, sannun ku da zuwa. Alawiya? Ku yi haƙuri, kun ga abin da ya faru, kuka ji kaddara ta faru ko? Ku yi haƙuri, zan fito in Allah ya yarda za a daidaita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ranka daɗe. Ina wani ya aiki?
To lafiya ne? To alhamdulillah.
Eh to, dama ni dan uwan Garba ne, Garba mai walda da aka kama shi.
Shi Garba da muka kulle a sin nan?
Eh to, mahaifiyarsa ce da matarsa suka zo suka same ni, suka ce an kama shi, sai na ce to ai nan ne police station mafi kusa da mu.
Okay.
Kuma da muka yi sa'a sai muka gan shi ma a cell. Sai na ce to tunda ɗan uwana ne, bari in shige masa gaba saboda mu san me yayi.
To, Garba dai mun kulle shi ne domin yana da case a wajen mu na criminal breach of trust a ciki. Kenan ya yi zamba cikin aminci. Wani bawa Allah ne ya kawo karansa cewa ya ba shi aiki, ya yi mai aiki na walda da yake yi. Sannan kuma ya ba shi 5,000, ya cinye 5,000 kuma bai yi mishi aiki ba. Da ya je kuma zai yi tambaya cewa ina aikin da ya ba shi ya yi. Sai ya shaida mai gaba ɗaya ma bai san shi ba kuma bai ba shi kuɗi ba. Shi yasa muka kulle shi.
To yanzu ranka ya daɗe, da Allah babu wani taimako da za ka iya yi a kan maganar haka?
Eh to, taimako da za mu iya yi shi ne akwai 5,000 a tsakaninsu. Domin shi ya ba shi 5,000 ya yi aiki, ya ci bai yi ba. In dai za a iya ba mai karan kuɗinsa, ai ba mu da wani damuwa. Za mu iya ba da bail na shi.
5,000 ɗin mai sauƙi ce, za a iya samu in Allah ya yarda.
Na gode, ranka daɗe.
Mu ba ma karɓar kuɗi a nan. Za mu je kanta ne, sai wanda ya kawo kara, complainer kenan. Sai a bashi kuɗin a wurin, shi kuma sai ya rubuta mana leta na janyewa kara. Leta na withdrawal kenan. So abin da za mu yi kenan, za mu je kanta.
Shi kenan.
Amma in tambaye ka, ka ce dan wanka ne.
Eh,
Sannan kuma na ga kana da natsuwa. Ya shi kuma yake irin wannan halayen da yake? Da na ji labarin cewa ya saba irin wannan abin da yake.
To haka rayuwa take, da mahaifiyarsa da mahaifiyata 'yan uwa ne. Na gode sir.
To in an samu an sake shi, ku ja mai kunne, domin an samu canji a nan, ni ne sabon DPO da aka kawo.
Gaskiya ne.
Kuma muna cikin yanayi na canji ne, kuma adalci muke so mu yi. Gaskiya za mu yi cikin wannan al'amuran da muke yi na aikin namu. Don aikin police bai wuce wato ya murna nasa bil ma'rufi wa na hana munkar ba. Wato mu hana mutane, mu yi ma mutane umarni da yin abun alheri, kuma mu hana su yin abubuwa na ba ta abin da ya kamata mu yi kenan, kuma abin da muka yi alƙawari za mu yi.
Na gode. Baba, ku taso ga mai gidan zai.
Kanta cap.
Eyes, relax.
Kanta cap.
Ina wannan da ya kawo kara na Garba da muka kulle a sai?
Bai ƙara sa.
Ya shi kuma zai kama hanya ya tafi?
Yallaɓai, gani nan.
Ka kawo kara an kulle mutum kuma sai ka kama hanya ka yi gaba, baka ce ma kowa komai ba.
Sorry sir, wallahi time ɗin ɗauko yarinya daga school ne, shine na ɗan biya na je na ɗauko ta, sai muka yi nan.
Ba ma so mu kulle mutum ba tare da mun ɗauki jawabinka, kai mai kara, da kuma shi wanda ake zargi a kai ba. Kai ba kuliya, ka je cikin sel ka fito da shi suspect. Kai, kai, haura! Kuma yadda na gaya maka tun da farko daga ciki, da muka ba da bail nashi, ku ja mai kunni, ya daina irin wannan harkar da yake yi na cuta.
Baba da wani.
Shi kenan, sha Allah ba zai kuma ban Allah ya yarda. Zan dukufa addu'a.
Kada ku damu, a yanda na ce za mu ba da bail nashi, amma kuma ku ja mai kunni, ya daina cutar da mutane. Kawo shi nan. Kai mai kara, ka zagayo nan aka.
Okay.
Nawa kace kudinka?
5,000 ne sir.
5,000 naira. Ka bashi.
Eh, sun cika.
Ya cika 5,000?
Eh.
Nawa ne kuɗin?
Haka suke, 5,000.
5,000.
Eh.
IPO, abin da za a yi, tun da dai 5,000 ne damuwarsu, kuma an ba da 5,000, ka shiga ciki, ya rubuta letter of withdrawal kenan, ya janye karan da ya kawo, sannan kuma wannan sai a ba da bail nashi. Kuma naira 1 kada ku karɓa, domin kun sani a yadda police ya umarce mu, idan za mu ba da bail kar mu karɓa naira 1, haka ne the bail is free. Ka shiga da shi ciki sai ka rubuta.
Thank you, sir.
Ranka daɗe, ranka daɗe, na gode. To ranka daɗe, na gode. Allah ya sa ka zama sajan.
Sergeant? Ina SP, kana yi ma addu'a in dawo sergeant?
To ranka daɗe, Allah.
Ba ka da hankali ne?
To ya haƙuri masinja.
Masinja? Kai? Lafiya?
To ka zama yadda kake so, ranka daɗe, ka zama rashin sani ne wallahi, ranka daɗe, ka yi haƙuri.
Amin. Kuma ka daina cutar da mutane. Kuma yadda na gaya muku, in kun je gida ku ja mai kunne.
Tana tafi can. Ka janyo mutum asara. Yanzu ya 5,000 ɗita ka janyo mu.
5,000 kawai ka kashe? To zan baka 7.
7,000 wallahi tallahi sai na karfa. Na wallahi karfan kuɗi na zan yi, ni na ce ya ci.
In na kima Barau godiya, yanzu daga yanzu ma kai ne yayan, ni ne kanan. Hula ta ku riƙe da takalmin na ban muku.
Fito, ku zo sauri mu tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.